Abinci masu amfani da ya kamata a ci a yayin gudanar da ibadar azumi lokacin zafi. Waraka Media Concept Development Hub tana shawartar al'umma da su mai da hankali kan jerin waɗannan cimaka da abin sha da ke taimakawa jiki wajen ƙauracewa bushewa da jin ƙishin ruwa don samun damar yin ibadar azumi cikin ƙoshin lafiya. Na ɗaya, shan ruwa. Yana da kyau mai azumi ya kasance ya sha isasshen ruwa tun daga lokacin buɗe baki har zuwa lokacin sahur, aƙalla lita 2 a kowace rana. Idan son samu ne, ana so ruwa ya zama mineral water, saboda mineral water yana ɗauke da dukkan sinadarai da jiki yake buƙata. Daɗin daɗawa, ana so a ɗan sanya yankin lemon tsami ko lemon zaƙi, jinja ko kuma na'ana'a, kuma ruwan ya kasance mai tsafta. Na biyu, ana so mai azumi ya dinga yin sahur da ayaba. Ayaba na ɗauke da sinadarin potassium mai yawa wanda zai taimaka wa mai azumi ya rage masa matsalar ƙishin ruwa. Na uku, abinci mai harza. Nau'in abinci mai harza kan taimaka wa masu azumi. Wannan sinadarin yana zama a ciki na wani lokaci ya hana mutum jin yunwa da wuri. Na huɗu, ‘ya'yan itace da ganyayyaki. Ana so mai azumi ya zama yana amfani da ‘ya'yan itace da ganyayyaki saboda kasantuwar suna ƙunshe da ruwa sosai a cikinsu. Na biyar, ana so mai azumi ya dinga shan lemon juice da aka yi da ‘ya'yan itace na ainihi. Yana taimakawa mai azumi wajen rage jin ƙishin ruwa da samarwa da jiki sinadarin gishirin da yake buƙata, ya kuma mayarwa da jiki ruwan da ya rasa. Na shida, madara yogurt. Madara na ɗauke da kaso 85 na ruwa a cikinta. Yana da kyau mai azumi ya samu sinadarin calcium a jikinsa wanda madara ke samarwa. Shan madara lokacin sahur na samar da kuzari ga mai azumi a ɗaukacin rana, sannan yana rage ƙwayoyin bacteria na cikin hanji wanda suke kawo sauyawar yanayi narkewar abinci a lokacin azumi. Na bakwai, cin dabino. Dabino yana ɗauke da sinadarin potassium a cikinsa wanda ke hana ko rage jin ƙishin ruwa ga mai azumi. Sai kuma nau'in abincin da abin sha da ya kamata a ƙaurace wa cinsu a lokacin gudanar da azumi. Na ɗaya, abin sha mai sinadarin caffeine kamar irin su shayi baƙi da kofi suna aiki a jiki su sa yawan fitsari da kuma samar da sinadarin sodium da kuma fitar ruwa a jiki ta hanyar ƙoda. Wannan kuma zai haifar da ƙishin ruwa ga mai azumi. Na biyu, abinci mai gishiri. Abinci mai gishiri yana sa hanjin mutum ya ji yana buƙatar ruwa ko ya sa mutum ya ji ƙishin ruwa sosai, kamar irin su kifi da irin taliyar 'yan yara da dai sauransu. Na uku, abinci mai yaji. Yaji yana kawo buƙatar shan ruwa da jin ƙishi, don haka mai azumi ya kamata ya ƙauracewa a lokacin sahur da buɗe baki. Na huɗu, abinci mai shuga. Shi ma yana sa ƙishin ruwa sosai. Na biyar, lemon gwangwani da na roba. Bayan suna ɗauke da sinadarin caffeine, sannan suna ƙara sa mutum ya ji yana son buƙatar shan ruwa a lokacin azumi. Na shida, abinci mai maiƙo yana sa mutum ya ji ƙishin ruwa, don haka a ƙaurace wa cinsa a lokacin azumi. Sayyiba Adam Shayabo, Waraka Media Concept Development Hub.